Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Kuɗi na za a bani, ta ce ba ta da su, kai ne mai biya, 3,000 ne a bani na tafi. Kallon sannu da ƙarfin hali Shamsu ya yi mata, ta sunna kai da munafukan hawayenta. 'Yan 200 ya zaro daga aljihunsa, bai ƙirga ba ya watsa mutumin, yana haɗa kuɗin ya ja motar sai ya bar sa a wurin. Titi ne na wajen gari, duk motar da za ta zo wurin a guje take zuwa ta wuce. Bai kula ta ba ya koma mota ya buɗe envelope ɗin pre-wedding pictures ɗinta da wallet ne kala biyar ya fara can karo da su. Yana kallon su ya ƙara kallon ta, tana da kyau ya ce a zuci, sannan ya buɗe wasikar da ta rubuta tun daren jiya. Ni da kai ba mu san juna ba, amma wani abu da ya tsallake tunani na ya turo ni gare ka, ban san da me zan kira ka ba. Kaddara ta ko kasada ta, kamar yadda kake gani a hoto, saura sati 2 bikina. Kwatsam sai nake yawan mafarki da wani da komai kamanninsa ban taɓa gani ba a zahiri, yana roƙona da na taimaka masa. Ta ina ɗaukar abin wasa ya zama na koyaya na rufe ido shi nake gani. Halin da na shiga na firgita ya sa babana kira malami a yi min karatu shekaran jiya. Aka ce bayan an yi karatun an ji na amsa da muryar da ba tawa ba, ban taɓa sanin ina da aljanu ba sai ranar. Wadda ta yi magana ita ta turo ni gare ka, ta ce ni da Shamsuddin Audi karan ƙaddarar mu ɗaya ce. Kana tare da rashin lafiya tun kana ɗan shekara 16, kuma aurenmu ne kaɗai zai magance maka ita. Ta daɗe da sanin makarin cutar ka yana gare ni, amma bata bayyana ba saboda tana tunanin lokaci zai haɗa mu. Yanzu ta zo ne saboda an yi maka aure da wadda idan baka yi sa'a ba wannan cuta har tsufanka, ba da sanin iyayena na taho ba. Tunda suka ji suka dage sai an ɗaura min wallet ne, kuma ka ki bari na, kullum ina ganin ka, dan na ce zan taho babana ya zane ni. Kasa ƙarasawa yi saboda ƙwallon idonsa. A iya saninsa duk duniya daga shi sai babansa da Alhaji Ali suka san larurarsa. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki, yadda ya matsi ya warke babu abin da ba zai yi ba. Ji yarinya na tsatsiya mai cike da kamala da Allah ya kawo masa. A bakin titin ya yaye mata hijabin, sai ga shatin tuka baro-baro inda Salihu ya zane ta. A wannan lokacin kuma mai bindi ya buga wani kasko da ƙasa. A take soyayyar soyayya mai zafi ta sarki zuciyar Shamsu. Hannunta ya kamo ya matso da ita jikinsa suna shakar numfashin juna. A firgice take matuƙa, tana jiran ya shaƙe ta ko ya tura ta titi mota ta take ta. Hawayen gaske ta saki, gabanta na faɗuwa, sai ta ji ya sa yatsun sai yana share mata hawayen. A hankali ya ce, yaya sunanki? Suwaida, ta ce da ƙaramar murya. Suwaida, za ki iya aure na? Zan biya ki ko nawa ne domin na warke daga larurar da nake fama da ita. Daga hawayen tsoro sai na daɗi suka maye gurbinsa, inda ta dinga aikawa da mai bindi godiya a zuci. Zan aure ka Shams, ko da iyayena da duka duniya za su ki yarda. Tuki Shamsu yake yi, amma ko kaɗan hankalinsa baya kan titin, kallon soyayya yake bin susu da shi. Ya kasa mallakar natsuwarsa, yana ji a ransa ko bai warke ba wannan yarinya za ta zame masa matar rufin asiri. A ce mace kamar wannan ta san matsalarsa, kuma duk da haka bata guje shi ba, shi ko meye ba zai yi mata ba na kyautata ba. A ɓangaren ta kuwa banda bugun zuciya babu abin da take yi har suka isa. Bata san yaya za su kare ba tunda ya ce zai gabatar da ita ga mahaifinsa ne. A can gidansu kuma ta tabbatar yanzu ana faman neman ta. Gashi duhun dare ya gabato, ga ta ga gate ɗin karan mansion a karo na biyu a rana ɗaya. Tsoron da take ji kasa ɓoyuwa ya da Shamsu ya tura hancin motar ciki. Yawu take ta haɗiya har ta kai matakin jin kamar ya kafe, babu saura sai busassun baki. Da ya gyara fakin suka fito, sai da ya kira sunanta sau biyu ta ankara da jiranta yake yi. Hanci ta baza tana shakar da daɗin iska, ƙyanƙyami gare ta da son ƙamshi. Shi kuma tun tahowarsu da ya rufe gilasan ya kunna AC, iskar motar ta sauya. Satar kallonsa ta dinga yi ko za ta hango silar ɗan hamamin da tsadaddun turarukansa ba su yi nasarar ɓoyewa ba. Da ta dawo hayyacinta idanuwa ta shiga baiwa abinci. Motoci ne a wurin kamar ta shiga wurin sayar da su, amma na alfarma da karabiti ba. Ko shafa su kaɗai ta samu damar yi kafin a kora ta gida, ta san cewa a duniya dai ta ƙura ƙaryar kuɗi. Mu shiga ciki, idan a yau nake son a yi a gama komai. Ta ji muryar Shamsu a kusa da ita. Sai da ta kalli gidan ta ji cikinta ya ba da wani irin sauti, sannan ta ce, ko dai na jira a nan ka je ka dawo, tare za muki yi masa bayani da kanki. Bai jira amsar ta bai kama hannunta suka nufi ƙofar shiga. Hannuwansu da ke haɗe ta kalla ta jinjina kai, duk taɓarar ta bata tashi da ɗabi'ar sakarwa maza jikinta suna taɓawa ba. Shamsu daga haɗuwarsu ya taɓa ta ya fi sau biyu.
Sai ta ji zuciyarta ta ɗan sosu, ba dan da manufa ta zo ba, kuma ɗan gidan Alhaji Audi ba ne, da sai ta wanke shi da mari. Tun lokacin da Hajiya Manga ta yi wa Alhaji Audi magana akan babu ruwanta da kowa kuma babu ruwan kowa da ita, ba ta sake saka Tauhida ta ido ba. Idan kaga ta shiga ɓangaren masu gidan, dama kira ne daga Fanna. Kiran baya wuce akan shirin bikin da aka ɗora mata nauyinsa. Yawanci a ɗaki take samun ta ta faɗa mata abin da za ta faɗa. Ta tashi da kalmar to kawai. Ɗazu da suka fita da Shahid, wanda musamman Alhaji Audi ya kira shi saboda biki, gwajin ɗinkunan ta ce yi. Kayan da farko Tauhida size ɗin kayanta ta ba da, ta ƙi zuwa a gwada ta. Da suka je ta saka a wurin, duk sun yi mata burin saboda ramar da ta yi. Mai ɗinkin irin wayayyun matan nan ce mai yi wa masu kuɗi ɗinki. Tana ganin yadda take yawo a cikinsu ta ce za su rage a ƙara matse su. Fuska a cakule Tauhida ta ce, "Ki bar su haka nake so, ba za ki yi kyau a ciki ba." Matar ta ce cikin damuwa, idan aka nuna kayan a matsayin nata kuma amarya ba ta yi kyau ba, ai ta ci baya. Faɗa min kawai in tafi, ana jira na. Duk roƙo da magiyar matan nan bai sa ta amince ko in ci ɗaya an rage a kayan ba. Na farko dai bata ga wani yawa da suka yi na tashin hankali ba. Abu na biyu kuma, ko da wasa ta saka irin wanda ake so din masu bin jiki kamar a nan aka ɗan gabata jin nan na za ta yafe mata. Ta tarbiyyantar da ita ne akan doron koyarwar addini, ba sangarta da son burgewa saboda kuɗi ba.
Bayan magariba tana zaune jugum a ɗakin da ya zama nata yanzu. Wayar Fanni ta shigo mata, kiranta ta yi da ta taho da kayan da ta karɓo. Bata kawo komai a rai ba, ta yafa mayafi akan abayarta, ta ɗauki ledojin kayan wanda Fanna ɗin ta gani ɗazu ta yaba kafin ta umarce ta ta kai ɗaki ta ijiye. Kafin amsa sallamar ta, idanuwanta suka sauka akan Hajiya Manga. Tana zaune da kofin shayi a hannunta, zaman jiran Alhaji Audi da ya ce su jira shi, yana son ganin su. Ita da Fanna ta yi ba don haka ba da tana ɗaki tana bibiyar aikin ganin makarantarta. Zuciyar Tauhida sai da ta yi tsalle saboda kwana 2 ba su haɗu ba. Duk da idan ta gaishe ta yanzu ba ta amsa, amma ba ta karaya ba, ta je gabanta ta gaishe ta. Kai kai ta ɗaga yayin da zuciyarta ta kuntata. Tauhidan ta rame sosai kamar wata mara lafiya. Yanzu shi abu mai ganin yarsa a wannan halin shine farin cikin sa tunda ya zama surukin Alhaji Audi. Ashe abin da kika yi a wurin ɗinkin kenan, Tauhida? Yanzu ta kira ni ta sanar da ni cewa kayan sun yawa, ashe har da duba ki kika sa aka ɗinka don wulaƙanci. Tun muna shiri da juna, gobe ki koma a gyara su. Suka tsinci muryar Fanna a kunnuwansu, kai ta dan sun koyar dan babu niyyar canzawar ta ce, "Anti, ba wani yawa, ita so take su matse ni ne kawai." Kallon sakare Fanna ta jefa mata, jimin sokonci, ba haka ake ɗinkunan amaran ba. Kada ki manta ba taro ne na yaku bayi ba. Manyan mutane daga ƙasashe za su zo bikin nan. So yake ki kunyata Alhaji a ce surukarsa 'yar ƙauye ce ko me? Don Allah anti a bar su haka, tace kamar za ta yi kuka. Tashi ki gwada na gani. Shiga can ki saka ɗaya daga cikin dogayen rigunan. Ta nuna mata wani wuri mai ƙofar gilas a cikin falon. Jiki ba kuzari ta ɗauki leda ɗaya ta wuce, bata daɗe ba ta dawo. Ta tsaya daga gefe tana satar kallon Hajiya Manga. Ita kuwa sai ta ɗauke kai kamar bata kula ba. Fanna na ganin yadda wurin kwankwason ta da gaban ƙirjin ba su dame ta ba, ta hau sababi. Tana da son a ƙura gayu, sannan ba ta son abin da zai sa Alhaji Audi nadamar sakar mata ragamar bikin nan ko kaɗan. Ba ƙananan kuɗaɗe take taska ba tun farkon shirin. Hajiya, na san ke da 'yar take yanzu ba shiri kuke ba, amma dan Allah ta ya na gani. Abu na taron 'yan kwanaki saboda Alhaji Allah, yarinyar nan tana neman watsa min ƙasa a ido. Idan kofin hannun Hajiya Manga ya juya, to ita ma ta juya. A ganin ta tunda an yi auren ya ci a ce Hajiya Manga ta ajiye komai ta kula da Tauhidat, in dai da gaske ya ta ɗauke ta. Ana haka Alhaji Audi ya shigo sanye da jallabiya da tarbi har gwiwarsa kamar gaske. Tauhidat na ganin sa ta rufe jikinta da mayafi. Fanna ta ɗaura fuska. Me haka? Kwam an buɗe ya gani don ma kada a ɗora min laifin a gaba. Tauhidat sake riƙe mayafin ta yi tana rarraba idanu. Hakan ya hasala Fanna, ta soma faɗa tare da miƙe ba za ta cire mata da kanta. Tana ɗora hannu kamar an ce ta juya, suka haɗa ido da Hajiya Manga. Kallon da ta watsa masa na gargaɗi ne yasa ta koma da baya ba shiri. Tauhidat ta ga kallon har yayi sanadiyar zubowar kwalla daga idanuwanta. Ganin har yanzu ashe tana ƙaunar ta. A nata ɓangaren kuwa duk fashinta da Tauhidat ba ta jin tana da ƙarfin halin ganin an tozarta ta, musamman a gaban Alhaji Audi, kuma ta ɗauke kai. Kayan Tauhidat ta duka tana haɗawa, Shamsu ya shigo a gadarance babu neman izini bare sallama. Sai dai iso tsakiyar falon ya kula Susu bata biyo shi ba. Komawa ya kamo hannunta suka shigo tare. Nan kallo ya koma kansa ana jiran ƙarin bayani. Kan Susa a ƙasa ta ki ɗagowa tun kallon da ta yi wa Tauhidat daga bakin ƙofa da ya sa ta komawa da baya. Bata Bata zata a gidan za ta same ta ba, sannan yanayin da ta ganta ta shammace ta da wannan kyakkyawar fuskar ma'abociyar yawan fara'a da ta fara jin ta gare ta shekarun baya ta yi tozali. Hannuwansu da ke sarƙafe da juna Alhaji Audi ya zuba idanu rai a ɓace ya ce, "Shamsu, me ma'anar hakan?" "Baba, matar da zan aura ce ranar Asabar." Hajiya Manga da Fanna gaba ɗaya maganar ta girgiza su. Tauhidat ko kayan ta kwashe ta yi hanyar fita da sauri. "Ku ba mu wuri," Alhaji Audi ya nuna wa matansa ƙofa cikin fushi kamar ya tashi shaƙe Shamsu. "No, su tsaya fa su yi shaida," cewar Shamsu har lokacin ya ƙi sakin Susu. "Gara da Allah ya sa suke nan. Ma na yarda na auri wadda kake so, ni ma ka amince na auri wadda nake so." Rintsa idanu Alhaji Audi yana karkata kafa. Idan bai yi haka ba yana ganin zai iya illata gudan jininsa. "Ba na son rashin hankali, kamar yarda ita inda ka samo ta, ka zo mu yi magana." Murmushi Hajiya Manga ta yi daga inda take zaune tana kallon su. Wato duk yadda take kallon al'amarin gidan nan ya wuce nan. Shamsu shafa a idanuwansa toka ya ce, "Baba, gara ma ka amince, don abin da ya sa ka aura min waccan yarinyar da bana so shine ya sa ni son auren wannan. Ta yi min bayani sosai kuma na yarda ita ce maganin Shamsu," Alhaji Audi ya ce da ƙarfi a ƙoƙarin hana shi faɗin abin da zai tona masa asiri. Gajeriyar dariya Hajiya Manga ta yi wannan karin. Ba tun yau take zargin uba da ɗan suna ɓoye wani abu da ba sa son kowa ya sani ba. Gashi kuwa ta ƙara ganin dahim. Tashi ta yi abinta, sai da ta iso kusa da su ta ce, "Amarya, barka da zuwa, yaya sunanki?" "Suwaida," ta ce a hankali jikinta na karkarwa. Fargabar mai zai faru. Sai da ta amsa ta ɗago kai domin ganin wace ce wannan da muryar kaɗai ta kiɗa tunaninta. Tana kallon Hajiya Manga, ita kuma Tauhida ta kalle ta. A take ta ji wani abu ya soki zuciyarta. "Siniya Susu," ta ce a zuci cike da matuƙar mamaki. Ko a mafarki ba za ta taɓa manta wannan fuskar ba. A guje ta bi bayan Hajiya Manga. Susu ta yi guntun murmushi kai a ƙasa, duk da tana mamakin wace irin makanta ce ta sa Shamsu yake cewa baya son ta. Ita mace ma duk hassarar ta san cewa Tauhida ta kai duk inda ake son mace, ko kusa ba za ta haɗa kai da ita ba. A ƙofar ɗakin ta ta iske ta da sauri ta kama hannunta ta riƙe tana ambaliyar hawaye. "Nan da kin tuna lokacin da muka fara haɗuwa, mami ta rasu, ranar da wata siniya a hostel ɗinmu ta saka ni a ƙasan gado yin kwai. Ina zan manta da Susu ɗin da hatta Jamal da Arkam sun riƙe sunanta?" A fili kuwa gira kawai ta ɗaga mata, bata ji komai ba saboda halin da ta shiga na ruɗewa. Ta ce, "Ita ce Shamsu ya shigo da ita." Da ƙyar ta iya ɓoye nata tashin hankalin da mamaki ta ce, "Kina so na koma na hana mijinki auro ta ne?" Girgiza kai Tauhida ta yi da sauri, sai ma rawar da jikinta yake yi. "A'a nan na, amma ya zan yi?" Ji ta yi kamar ta rungume ta a lokacin ta faɗa mata cewa ba Susu ba, ko danginta ne kab ba su isa su sake taɓa ta ba matsawar tana numfashi, amma ta kasa. Tauhida ba ‘yarta bace kamar yadda Abayomi ya nuna mata iyakarta. Ita auren ma ba shi ba ne bacin ranta kamar wanda ta aura din. Da wannan furucin nata na ta sake uba, duk da haka ba za ta iya juya mata baya ba a halin da take ciki. Idan kin so ki karfafi zuciyarki, kada ki yi kuka, domin idan kika yi kuka za a ga gazawarki, idan aka ga gazawarki kuma za a raina ki. Daga haka ba ta ƙara cewa komai ba, ta shige ɗakin ta, ta bar ta tsaye tana share hawaye. Kukanta ba na kishi ba ne, don babu wani abu mai kama da su tsakaninta da Shamsu ko ɗigo. Haka kawai a ce duk matan duniya amma ya rasa wadda zai kawo yana neman a aura masa kwana 5 kafin a soma bikinsa sai Susu. Bayan fitarta da ido Alhaji Audi ya sallama Fanna ta fita ba don raina so ba. A bakin ƙofa ta laɓe saboda ta samu labarin kaiwa mahaifinta. Tana daga wurin ta ji duka bayanin da Shamsu ya yi wa babansa wanda ya ɗaure mata kai. To wannan wace irin larura ce? Ashe Tauhidan ma saboda neman magani aka aura masa. Baba, na fi yarda da malamin da ya tsaya akan soyayya da aljanun suka tashi akan wanda ya faɗa maka auren waccan mai maganin a Cameroon. Abinda zuciyar Alhaji Audi take yi ya fi ƙarfin tafasa. Yadda Shamsu yake taɓa baki a gaban wannan yarinya, yana kallon idanuwanta ya gano ƙarya take masa, sai dai ba shi da masaniyar inda ta ji labarin ciwon. Alhaji Ari kuma ko da wasa ya sani ba zai fitar da maganar ba bare ya turo wata. To amma abin da ya hango shine tunda ta ji maganganun nan gara ya bari a yi auren kada ta watsa sirrinsa a waje. Idan ma tana da manufa ko turan makiya ce, duk babu matsala, zai cika kakanninsu ne la'ada waje daga ita har su. Sannan ko babu komai tunda ita ta kawo kanta za ta jure wa larurar Shamsu. Uwa uba zai samu matar da za ta ɗauke masa hankali daga neman Tauhida da wani abu. "Fita zan yi magana da ɗana," na ce da ita a kausashi, ko kallon ta bai yi ba. Fanna na jin haka ta bar wurin da sauri. Susu kuma tana fita ta maye gurbin ta na laɓe. Abinda Shamsu ya ce ne ya sa ta riƙe baki. "Ita waccan ɗin ko ka manta ne na sake ta tun ranar da ka sanar da ni auren? Na kuma faɗa maka akwai igiya biyu saura ba."
Baba, na san ba wani ilimin addini gare ka sosai ba, irin wannan sakin fa babu gyara saboda babu idda. Alhaji Ari ne ya sake faɗo masa a hasale ya ce, ni kake faɗa wa haka? Wani makaryacin ne ya baka wannan fatawar? Shamsu ya murmushi, wani limami na tambaya saboda ina son jin ko akwai yadda zan ƙarasa sakinta a cikin ruwan sanyi ba tare da kayi faɗa ba. Ita wannan yarinyar da ka kawo na tabbata baka santa ba. Ni amma dai tafi wadda bata san cewa ita ba matata ba ce. Kaga baba, ka amince min kawai ko na kira waccan din na faɗa mata gaskiya. Na san kana da wani dalilin na aura min ita, kila saboda matarka. To zan ci gaba da riƙe maka ita, ni ma a bani wadda nake so. Tsayin minti 10 kafin Alhaji Audi ya ce ya kira su. Saurin matsawa ta yi can gefe guda ta sunkuyar da kai. Abinda bata sani ba shine wannan tsayuwar laban a idanun Hajiya Manga da Fanna ta yi. Dukkaninsu sun ga yadda ta daɗe da kunne manne da ƙofa da kuma saurin canza wurin tsayuwa lokaci guda har Shamsu ya fito suka koma ciki tare. A ƙasa ta zauna, Alhaji Audi yana yi mata tambayoyi game da asalinta, bata ɓoye komai ba, sai ma nunawa da ta yi ita ɗin ba 'yar kowa ba ce. Tambayar ƙarshe da ya yi mata ta tsorata ta da ya ce, me yasa kika zaɓi auren wanda baki sani ba akan ki yi wa iyayenki biyayya? Hanci ta ja ta goge wata munafukar kwalla da ladabin da ba ta jin ta taɓa yi wa kowa makamancinsa, ta bashi amsa da cewa, ni ma ban sani ba baba, haka kawai zuciyata take ingiza ni da taimakon mai neman taimako. Idan na faɗa miki cewa Shamsu ba jini na ba ne ko ba shi da gado na, zaki iya auren sa? Haba baba, Shamsu ya furta cikin ɓacin rai. Murmushi ta yi ta ɗago kai a hankali, idan ba shi da kowa da komai zan zauna da shi saboda abin da ya kawo na gare shi ba dukiya ko neman suna ba ne. Shegiya, kin kama kanki, ashe akwai ranar da zan haɗu da mai zalama irina. Shamsu, ka yi dace don irin wannan ce kaɗai za ta iya rufa maka asiri ta zauna da kai saboda kuɗin ubanka, ya ce a ransa yana ƙare mata kallo. Fanna ya kira ya ce a bata masauki da abinci sannan ta shirya gobe da sassafe za su je Gombe. Yadda yi maganar babu wata kafa ko damar tambaya ko neman ƙarin bayani. Tana fita bayan ta umarci masu aiki da kula da bakuwar, ta garzaya ɗakin Hajiya Manga ta faɗa mata duk abin da ta je. Hajiya, idan kina fushi da Tauhida ne dan an aura mata Shamsu, ya kamata ki daina. Yarinyar nan tun bata tare ba ta koma a bar tausayi. Mahaifinta zaki faɗa wa ba ni ba. Sakin baki ta yi kafin ta ce, na zata kina da kirki, fahimtar ki ne ba a yi ba shi yasa na fara son ki, amma da gaske baki da tausayi ko yafiya. Fanna, yaushe muka yi sabon da zaki tunkare ni da magana irin wannan ne? Har shi Fanna ta ji ta fita har da gwara mata ƙofa. Tana ganin ƙofar ta rufe, hawayen da take ta riƙewa tunda ta soma bata labarin suka sauko. Ko ba Arkan ba, ta yi wa duk wanda Allah ya baiwa Tauhida tanadin mace da zai bugi ƙirji ya ce ta fito gidan mutunci, tarbiyya, yara, iya girki da duk wani abu da take jin zai sa a kira mace da ta gari. Tun farkon haɗuwarsa take koya mata, sai dai abin takaici kaddara ta gifta. Tauhida ta faɗa inda ba ta da daraja da kima. Son zuciyar mahaifinta ya kai ta inda duka abubuwan da ta koya mata ba lallai su yi tasiri tunda miji baya son ta, kuma ya nuna a gaban wadda yake son aure. Maganar Baffa da ya taɓa ce mata ta daina saurin yanke hukunci da abin da ido kaɗai ya gani kunne bai ji ba ta faɗo mata. Abubuwa da dama sun faru kuma hannu yana nuni da makusantanta ake cutar ta, da abin da Madan Zainaba ta yi mata akan Arkam, ga Abayomi, ga rasuwar Baffa a dalilin zuwa wurinsa. Kai ɗauke kai daga lamuransu ya zame mata dole. Lokacin neman amsar abin da ya sa ta kasa barin gidan nan yayi kuma shi za ta saka a gaba. Tsalle Susu ta daka ta faɗa kan makekin gadon ɗakin da aka kira da masaukin baƙi. Wani ɓangare na daban a cikin gidan aka kai ta, mai ɗakuna kowanne daban ɗaki. Wurin a gyara sai kamshin masu kuɗi kamar yadda ta ayyana a ranta. Sai yanzu da ta samu natsuwa komai yake dawo mata tiryan tiryan. Wai yau ita Suwai da Musa ce ta zauna har ta yi magana da Alhaji Audi da ɗansa, kuma yau gobe za su je neman aurenta. Matansa da ko a mafarki bata taɓa tunanin gani ba yau ta saka sa a ido, cikin su babu tayarwa, bare ma babbar wadda da alama ita ce uwar gida. Iyayenta ne suka faɗo mata a rai, nan ta shiga tufka da warwara akan yadda gobe za ta kasance. Bata taho da waya ba dama, saboda haka babu halin neman ta. Tana wannan tunanin ta ji an taɓa ƙofar ɗakin. Kafin ta dakatar da koma waye, saboda daga ita sai tawar Shamsu ya faɗo. "Oh sorry, kaya na kawo miki," ya ce babu niyyar komawa ko kau da kai. Ledar hannunsa ya ije ya samu wuri ya zauna. Ƙarshen takura da jin kamar an muzanta ta ta tsinci kanta da ci, saboda haka bai taɓa faruwa da ita ba. Wanda ta yi domin sa kuma ko a jikinsa sai ma godiya da yake yi mata na jajircewa a kansa. Hammar ƙarya ta so mai ya tashi yana cewa ta kwanta, gobe fitar wuri za su yi. Nufo ta yi ta kankama jikinta, wani uban gumi na feso mata saboda tashin hankali.
Goshinta ya sumbata tare da shafa fuskarta. Na gode soyayya, da ban san da bakin da zan nuna miki farin ciki na akan zuwanki ba. Da ƙyar ta hidiya yawo ta ce, ni ma na gode, sai da safe. Ba dan ya daure ba da ba zai fita daga ɗakin ba. Ganin ta kawai da ya sa shi jin abin da bai saba ba. Ya daɗe da cire mata a ransa saboda sanin ba zai samu ba, sai gashi yau ya tsinci dami a kala. An tashi da hazo da iska mai ƙarfi washe gari babu damar tafiya a jirgi. Kwambai ɗin motoci biyar da ta Alhaji Ari cikon ta shidda suka yi zuwa garin Gombe. Susu ta ma rasa me yafi burge ta da rayuwar masu kuɗi. Dukkan su suturar jikinsu babu na yarwa. Motocin kuwa ta tabbata guda ɗaya za ta sayi gidansu da motar babanta da baburan yayyinta su biyu. Ga wasu tiƙa-tiƙan maza wai bodyguard, irin abin da take gani a fim yau a gabanta. Gidan Alhaji Musa babu wanda ya rintsa da jiya. Tun safe suka farga bata gida, aka yi zaton makaranta ta tafi, amma shiru. Mama ta kira su Minisko suka ce ba sa tare. Zuwa yamma ita da Aisha da iyayensu har da mazan da suke shirin aure suna gidan an bazama neman Susu. Yalla kuka har da majina tana ɗora wa ɗanta laifin tursasa wa jikar ta auren Walid, gashi ta gudu. Saboda Allah yaro ba shi da abin riƙe ta, ta ce ba ta yarda da shiga gidan alfarma ba, to dole ne idan babu hali ya nemi daidai shi bana. Banda ya so wulaƙanta min jika, me zai sa ya faɗa wa mijin Amina halin da yake ciki? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.